Jama'a, abinda ba a sani ba shi ake buƙatar samun sani bisa kansa don samun ingantattun labarai. Kasance da tashar Mighty Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa.
Mijin 'yar gwamnan Ganduje ya sanar da kotu babban laifin da mai ɗakinsa ta tafka. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha Mighty Hausa TV. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labarin. An ci gaba da sauraron ƙarar Inuwa Uba da mai ɗakinsa Asiya Balaraba Ganduje a wata kotun shari'a. Alhaji Inuwa Uba ya ce Asiya Balaraba Ganduje ta je gidansa ta ɗauke takardun filaye da kuma motoci. An samu saɓani kan nawa aka biya sadaki a lokacin auren ɗiyar gwamnan, dole alƙali ya ɗage shari'ar. Alhaji Inuwa Uba, wanda yake shari'a da Asiya Balaraba Ganduje a wata kotun shari'a da ke jihar Kano, ya zargi mai ɗakinsa da aukawa cikin gidansa. Jaridar Daily Trust Nigeria ta ce Alhaji Inuwa Uba ya sanar da kotu shari'a mai zama a filin hockey cewa ɗiyar gwamna Ganduje ta ɗauki wasu kaya daga inda yake zama. Cewar Uba da Asiya Balaraba Ganduje ta fasa gidansa, ta shiga ta yi gaba da wasu muhimman takardun filaye, abubuwan hawa irin su motoci da mabuɗai. Wannan bawan Allah ya sanar da kotun shari'a da ke birnin Kano cewa mai ɗakinsa da ke neman alƙali ya raba su ta raba shi da wasu kayayyakinsa. A rahoton da aka fitar, takardun da magidancin yake iƙirari matarsa ta aure ta yi gaba da su sun haɗa da takardun gidansa da ke Life Camp a Abuja. Har ila yau akwai takardar kula da wani gida da ke kusa da gidan gwamnati a Kano da makamancin takardar mallakar wurin taro na Amani duk a garin. Sauran takardun sun ƙunshi na kamfanin Asil Integrated Rice Mill a unguwar Gundutse da wasu takardu na filaye da ke garin Potiskum da kuma garin Kano. Asiya Ganduje ta tafi da motoci. Idan maganar ta tabbata, Asiya Ganduje ta ɗauki Toyota Prado SUV da ta shekara ta 2017, Toyota Previa ta shekara ta 2015 da Toyota Avensis ta shekara ta 2019 daga gidan Inuwa Uba. Sannan lauyan wanda ake ƙara ya nuna ba 50,000 aka biya a lokacin da aka auri wanda ta kai ƙara ba, ya buƙaci a ƙara masa lokaci domin ya iya gano adadin kuɗin. Lauyan da yake kare ɗiyar gwamna na jihar Kano, Ibrahim Nasarawa, ya nuna bai san da labarin shiga gidan ba, ya ce maganar ta fi ƙarfin kotun shari'a. Alƙali Abdullahi Halliru, wanda yake sauraron shari'ar, ya yi fatali da maganar Nasarawa sai zuwa ranar 19 ga watan Janairun nan za a koma kotu. Shekaru 16 da suka wuce wannan ma'aurata suka zama mata da miji, amma Asiya Balaraba Ganduje ta nemi da a katse wannan aure nasu. To jama'a, duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan labarai na muku kasance da Mighty Hausa TV, a huta lafiya.